Suna ci gaba da fitowa kan mutanen da Tinubu zai ba mukamai a gwamnati. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana so da zarar ya shiga ofis ya shiga aiki babu kama hannun yaro. 29 ga watan Mayu za a rantsar da sabon shugaban ƙasa zai gaji Muhammadu Buhari a Aso Rock. Tinubu yana so kafin tafiya ta yi nisa ya sanar da mutanen da za su zama ministocin gwamnatinsa. Ana samun ƙarin bayanai a game da shirye-shiryen da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake yi na karɓar shugabancin Najeriya a ƙarshen watan Mayu. Wani rahoto da Nigerian Tribune ta kaɗaita da shi ya nuna Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya shirya soma aiki gadan-gadan da zarar an rantsar da shi a mulki. Wata majiya ta ce zaɓaɓɓen shugaban na Najeriya ya fahimci akwai nauyi da burin jama'a a kan shi, saboda haka yake so ya naɗa muƙarrabansa tun wuri. Idan labarin da muke samu ya tabbata, a ranar 29 ga watan Mayu za a sanar da waɗanda za su zama ministocin tarayya da 'yan majalisar tattalin arziki. Wani na kusa da shugaban mai jiran gado ya shaida wa jaridar cewa Abdullahi Ganduje, Nyesom Wike da Kayode Fayemi sun fito a waɗanda za su riƙe kujeru. Ana tunanin ba da mukamai ga tsohon shugaban NUC, Farfesa Peter Okebukola, da kuma jagoran APC Malam Nuhu Ribadu, wanda shi ya fara riƙe EFCC. Majiyar ta ce akwai Aisha Binani, Farfesa Yemi Oke, Babatunde Ogala, Wale Edun, Mofe Boyo, Yewande Sadiku, Ayo Abina, Lin Abeyoji da Uji Ohanenye. Tsakanin Ganduje, Wike, Ribadu, Fayemi za a samu ministan harkar gona na cikin gida, harkar 'yan sanda da na harkar waje da ministan ilimi. Wataƙila Ogala ya zama AGF, sai Edun da Ayo Abina su riƙe kujerar ministan tattalin arziki. Akwai yiwuwar Tinubu ya ɗauko waɗanda ba 'yan APC ba. Waɗanda ake tunanin ba ministocin wuta da masana'antu su ne Aisha Binani da Yewande Sadiku. Akwai yiwuwar Mofe Boyo ya zama sabon ministan man fetur. Kafin a je ko'ina, ake sa rai za a sanar da waɗanda za su ba da shawara kan tattalin arziki da jami'an da za su riƙe shugabancin hukumomin da ke tsatso kuɗin shiga. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.